Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 30 ga watan Rabiul Awwal, jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 15 watan 10 shekara ta 2023 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Usulus Sunna na al-Imam Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 60 a jeri na karatuttuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen babi da malam ya kawo akan abin da ya shafi wani aiki da bawa yake yi, wanda ko kuma akan abin da ya shafi alwa'du wal wa'id, wato babi na 34 wanda ya bayani akan alwa'du wal wa'id, wato alƙawari wanda yake na rahama da kuma alƙawari wanda yake na uquba da azaba. Wanda a karatunmu ne yau za mu ci gaba da kan babi na 35, babi da malam ya kawo babun fi mahabbati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan babi zai yi bayani ne akan son sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wajibcin son su, wanda wajibi ne mutum ya so sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Son su addini ne, ibada ne, kamar yadda ƙin su kuma kafirci ne, munafurci ne, wanda ya kasance tun daga zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau babu wanda yake son su sai mumini, haka kuma babu wanda yake kyamatan su sai kafiri, wanda yake kuma munafiki, wanda munafurcin su a bayyane yake a fili. Saboda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, duk wani abin da ya shafi aqida da kuma abin da ya shafi al'amura na wannan addini na musulunci daga gare su muka sani. Duk wasu hadisai, hidima wa sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne na farko wanda suka fara yaɗa wannan sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam cikin garuruwa mabambanta. Kenan taɓa su taɓa addinin musulunci ne, duk wanda ya taɓa su ya taɓa addinin musulunci. Shi yasa ba su kariya ba da kariya ma addinin musulunci ne. Shi yasa Imamul Barbahari, Allah ya ji kansa, a cikin littafinsa na Sharhu Sunna ya kausasa harce akan duk waɗanda suke taɓa wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko gabaki ɗayansu, wanda akwai inda ya keɓance wasu da ambato, saboda hatta a cikin sahabbai ɗin akwai waɗanda suka fi shahara wajen rawaito sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma sai ya sanya hakan abokan gaba na addinin musulunci suka fi kulla gaba da suka ga su waɗannan sahabban. Shi yasa ya keɓance su da ambato, irin su Abu Huraira radiyallahu an, da irin su ummuna Aisha binti Abi Bakr Siddiq radiyallahu anha, da wasu cikin magabata wanda aka su ma suka yi hidima ma sunna, irin su Imam Malik ibn Anas, irin su Imam Abdurrahman ibn Amr, Abu Amr al-Auza'i, da su Imam Sufyanaini, Sufyanu Thauri, da Sufyan ibn Uyayna, da su Imam Shafi'i da sauransu, irin su Imam Ahmad rahimahumullah. Waɗannan sun yi hidima ma sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kare su kare sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kamar yadda kuma bari a taɓa su a yi shiru taɓa sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sun ba da ransu da lokutansu da dukiyansu da komai ba don kuma saboda ci gaban wannan addinin. Shi yasa waɗanda za su zo bayansu akwai abin da ya Zama wajibi a kansu su kiyaye akan haƙƙinsu waɗannan, musamman farko sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko wanda ya zama wajibi mu kare akan haƙƙi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne mu itiƙadi na falalansu da kuma riga mu da suka yi zuwa ga wannan addini. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi na minti ɗaya ya fi duk wanda ya zo bayan shi, wanda ba sahabi ba, wanda bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya fi shi falala. Ko da kaddara mutum ya yi aikin alkhairi na duniyan nan baki ɗaya, babu wani aiki na alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni a kai a ce mutum bai yi ba, to ba zai taɓa kai sahabin da ya sakan ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kenan wannan ya nuna falala da suke da shi a kanmu, wanda wajibi ne ka ambaci falalansu, ka yi tiƙadi na wannan falalan da ke tsakaninsu, musamman su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran waɗanda suke falala, suke da falala, irin su Ahlu Badrin, irin su wayanda suka halarci Hudaybiya, wanda suka yi mubaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya da sauransu. To saboda haka malam a nan ya kawo wannan babin ne ba dan kuma saboda yayi raddi ma waɗanda suke guluwi akan wajen wanda suke aibata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman 'yan Shi'a wayanda suke kafirta su, su yi nuna wala'insu ga wasu daga cikin sahabbai. Su ma wannan ɗin suna son su ba wai dan addini ba ne, duka son zuciya ne. Mu ga baki ɗayansu mun yi itikadi akan cewa dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Yawa, dukkan su muna son su, kuma kowanne daga cikin su muna ajiye shi a matsayinsa, ba mu ɗaga mutum daga matsayinsa kamar yadda su suka yi guluwi, suka ɗaga wasu suka kai su har matsayi na uluhiyya, kamar yadda suka yi akan Aliyu ibn Abi Talib da su Al-Hasan, da musamman ma dai Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wanda sun yi guluwi a kansu, irin su Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan aƙida ce ta Ahlus sunnati wal jama'a. Wajibi ne ka so sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan nan, domin in ka so su, son ka da su din yana nuna son ka ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallama da kake yi, wajibi ne ka so sahabbansa, saboda babu wasu al'umma da Allah subhanahu wata'ala ya aika musu annabi face wannan annabin yana da sahabbai. Babu wani annabi da bai da sahabbai, dukkan suna da sahabbai. Sahabban sunan kuma suna taimakon su wajen isar da wannan saƙon zuwa wajen Allah subhanahu wata'ala, zuwa wajen al'umma. Saƙon Allah subhanahu wata'ala suna ƙoƙari, suna taya su, suna taimakon su har bayan rasuwansu, suna ci gaba da isar da wannan saƙonnin zuwa wajen al'umma. To shi yasa sai ya kasance a duk wasu jami'ul firaq ko jami'ul adiyan, duk addinai, hatta addinin Yahudawa da Nasara, suna girmama waɗanda suke sahabban Annabi Musa, haka su ma wayannan suna girmama sahabban Annabi Isa. Amma sai aka samu wasu a cikin wannan al'umma babu wanda suke ƙi kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan irin wannan ne Imamu Ahmad rahimahullah yake cewa wato babu firka da ta kai, ya ce firka da take hatta Yahudu da Nasara sun fi su alkhairi kamar firka na tashayyu, firka na 'yan Shi'a, firka ta 'yan Shi'a, saboda wannan abin da suka yi, wannan itikadi da suka yi akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace itikadi ne wanda hatta addinin Yahudu da Nasara suna itirafi da falalan sahabban annabawansu, amma banda wannan, banda 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a kuma babu wanda ya kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasikanci a wajensu. Saboda haka wannan babi ne wanda yake mai muhimmanci sosai, kuma malam ya kawo shi ne domin ya tabbatar da aqidatus salaf, aqida ta magabatanmu na ƙwarai akan wannan babin, cewa aqida ta magabatanmu na ƙwarai, domin babu wani littafi da wani magabaci zai wallafa a babin aqida face sai ka ji ya ambaci babi da ya shafi soyayya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda taɓa su taɓa addinin musulunci ne, wanda kuma son su son addinin musulunci ne, domin su ne na farko wanda suka fara dako na wannan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da muka sani in ba ta hanyar su ba. Shi yasa in aka rawaito wani sunna aka ce ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, dole za mu duba shin sahabi ne ya ambata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuwa akwai yankewa cikin isnadin, dole za a bincika. To saboda haka malam ya ambaci abubuwan da ya zama wajibi a kanmu mu yi game da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na soyayya gare su da kuma at-taraddi, wato ka ce radiyallahu anhum. A duk lokacin da aka ambaci sahabi kai masa taraddi, ka ce radiyallahu an, ha kuma ka ringa nema masa gafara akan abin da ya aikata na kuskure, domin su ma banu adam ne, suna kuskure suna yin daidai. Abin da suka yi na daidai ka ambata, abin da suka yi na kuskure ka nema musu gafara na Allah subhanahu wataala, domin yawanci abubuwan da suke yi ijtihadi suke cikin wasu masail, wani lokaci sai kuma su yi kuskure a cikin ijtihadin. To irin wannan mutum ya nema musu gafara akan irin waɗannan abubuwan da suke kuma suka tafi a kai ko falala da suke da shi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, kai ma wajibi ne akan ka tabbatar musu da wannan falalan. To shine malam yake bayani akan itiqadi na Ahlus sunnati wal jama'a akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan yake malam yake cewa qala Muhammadun rahimahullah, shi Imam Ibn Abi Zamanin Allah ya ji kansa yake cewa wa min qawli ahli sunnati ay ya'taqida al-mar'u al-mahabbata li ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace yana daga cikin magana na Ahlus sunnati wal jama'a mutum ya tabbatar da soyayyansa ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ayyan shura mahasinahum, ya yada mahasin nasu, wato kyawawan ayyuka da suka yi, ka yada shi, ka yada sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da aka rawaito daga gare su ka yada shi, kar ka ɓoye shi. Wa fada'ilahum, da abin da ya shayi falala na su waɗannan sahabbai ka ambace shi. Bayan nan kuma duk abin da ya faru tsakaninsu yake cewa wa yumsika anil khawdi fi ma dara bainahu, abin da ya faru tsakaninsu na mushajara ko wani rikici ko wani yaƙi, malam ya ce irin wannan ka kame bakinka daga kan tattaunawa akan wannan matsalolin, domin ƙallama ka samu wanda zai afka cikin irin wannan face sai ya fita da natija mummuna. Saboda mafiya yawan labarbaru da aka rawaito akan abin da ya shafi rikicin da ya faru tsakanin sahabbai, wasu daga ciki an yi ƙari a ciki, an yi ƙari a cikin labari. Shi yasa Ibnu Taymiyya Allah ya ji kansa yake cewa, ya ce mutum ya kame daga kan magana akan abin da ya faru tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wasu daga cikin labarin ƙarya ne, wasu kuma sun tabbata amma kuma an yi ƙari a ciki domin a shawwaha labarin, a ƙara bakanta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu irin kissa na Abu Musa al-Ash'ari da su Amr bin al-As a lokacin da aka sanya su su zama masu hukunci tsakanin shi Aliyu da Muawiya, wanda har wasu daga cikin marwaitan wanda suka rawaito kissan suka ce Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya faɗi ga yanda aka tsaya, matsayin da suka samu cewa dukkansu a dakatar da su. Shi kuma wannan Amr bin al-As da ya zo sai ya ce ya dakatar da Ali bin Abi Talib kuma ya tabbatar da Muawiya. Wannan kissa ce na ƙarya, wannan ɗan Shi'a ne ya ƙirƙiri kissan. Wasu kuma suna ta rawaito kissan a matsayin kamar kissa ce wacce take ingantacciya, bayan kuma ƙarya ne. Wanda za ka same shi hatta cikin kamar littafin Khulasatu Nurul Yaqin, wanda kamar shi ma ya ambaci kissan, ya kawo shi littafan sira tarihi da ake karantar ma yara a Islami, wanda ƙarya ne bai tabbata ba. To irin wannan akwai irin waɗannan kissosin wanda abubuwan da suka faru tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake so mutum ya kame, saboda akwai waɗanda suka ɗauki wannan suka ɗauki wannan babin Suka samu dama domin su yi suka ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mutum abin da ya zama wajibi a kansa ya kame, kar ma yayi magana a kai, saboda magabatanmu na ƙwarai sun hana, wanda kuma sun fi mu sanin hatsarin da yake cikin hakan. Shi yasa suka ce mu kame daga kan abin da ya shafi tattaunawa akan abin da ya faru tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da za mu yi shine mu nema musu gafara, saboda taɓa su taɓa addinin musulunci ne. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa usulus sunnati indana at-tamassuk bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tushe na sunna, kayi riko da abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Mutum duk abin da yake ya tabbata sahabi wane yayi, ka tabbatar da wannan. Abin da kuma bai tabbata ba daga gare su, kar ka yi itikadi da shi, kar mutum ya tabbatar da shi ne. Anan malam yake cewa wa yumsika anil khawdi fi ma dara bainahu, ka kame akan abin da ya faru na bakanta sahabbai da ake yi. Akwai abin da ya faru na rikici tsakaninsu, wani abin ya tabbata ya faru, amma kuma labari ne wanda ana rawaito shi ta fuskoki da yawa, munanan fuskoki, wanda 'yan Shi'a sun yi amfani da wannan babin. Wani lokaci wani ba zai faɗaka ba. Yanzu irin kissan Amr bin al-Hamaq da ake cewa ya zo ya soki Uthman bin Affan, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi wannan, duk kissa ne wanda su ma duk na ƙarya ne. Domin kissa ne Ibn Sa'ad ne ya rawaito shi cikin Tabaqatul Kubra, wanda cikin kansa cikin kissan akwai majhul, akwai wanda ma ba a san shi ba a ciki. Bayan nan akwai mai rauni a ciki, bayan nan akwai wanda aka tuhumce shi da ƙarya. Kuma duk da haka ana rawaito kissan, wanda akan wannan ne wani malami ya taɓa dogaro da wannan hadisin, ya yi ta aibanta wannan Amr bin al-Hamaq ɗin, ya faɗi munanan kalmomi a kansa, wanda kuma ya tabbata sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sai daga baya da aka masa magana ya ce ai bai san cewa sahabi ba ne. To wa ya ce ya kutsa cikin waɗannan al'amura? Duk abin da mutum zai yi magana akan addini, musamman abin da yake ya shafi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka faɗi wani abin da yake kansu in ba alkhairi ba. Duk wanda ya tabbata cewa sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kame akan abin da ya shafi masawi nasu, abubuwan da suka yi wanda ba dai mutum ya kame ya nema musu gafara na Allah subhanahu wataala akan wannan. Shi yasa Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To saboda haka a nan malam ya ambaci aqida ta magabatan mu na ƙwarai akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qad athna Allahu azza wa jalla fi ghairi mawdi'in min kitabihi thana'an awjaba at-tashrifa ilaihim bi mahabbatihim wad-du'a lahum. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su a gurare daban-daban a cikin Alqur'ani, ya yabi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yabon ya zama wajibi akan mu mu so su, mu ɗaga matsayinsu, musu addu'a akan abin da yake na rahama na Ubangiji, da kuma nema musu gafara akan abin da ya faru daga gare su na kuskure, saboda su ma banu Adam ne, ba masumai ba ne su, amma kuma alkhairi da ke tattare da su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake ashharu min an tudkar, abu ne wanda ya shahara sosai, falalansu ya shahara sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malam ya ambaci cewa akwai ayoyi da yawa cikin Alkur'ani wanda ya yi magana akan falalan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan ya kawo wasu daga cikin waɗannan ayoyin, ya ce faqal Muhammadun Rasulullah, ce Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi akan wannan addini da kuma taimakonsa akan wannan addini, wato yana nufin su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su sahabbansa wanda suka rayu da shi, ashidda'u alal kuffari, suna tsanantawa, suna kausasawa kafirai, ba su raga musu, ruhama'u bainahum, amma tsakaninsu suna jin kan junansu. Duk wani wanda yake sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su sakaci da al'amarinsa.
Wato suna lura, suna ba da kulawa ma junansu. Amma duk wani wanda yake ba musulmi ba, wanda yake kafiri ko wanda yake munafiki, suna tsananta musu. Kenan wala'insu suna wala'i ne ga muminai. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke nuni akan alwala'u wal bara'u. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kenan ya nuna tuwali mu'min wa tu'adi al-kuffar wal munafiqin wa ahli al-bid'a. Kaso muminai ka jibince su, haka kuma ka kyamaci kafirai da munafikai da 'yan bid'a. Wannan aƙida ce tun daga kan salafuna salih, kama daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu duba cikin Alqur'ani, Allah subhanahu wataala yake ambatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa irin yanda kafirai suke ƙoƙarin su ga sun farauci sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da yake sanya su waɗanda suke ‘yan bid'a kaga suna raɓanka, ko waɗanda ba musulmai ba kaga suna raɓanka, suna zuwa wajenka, ba kai suke so ba, suna son su mamaye ka ne ga baki ɗaya, waɗanda suke mabiyankan su farauce su. Shi yasa ake so duk wani wanda yake Imam daga cikin Ahlus sunna wal jama'a ya kyamaci tafarkin ‘yan bid'a da su ‘yan bid'an gabaki ɗaya. Ba dan kuma saboda me? La'akari da mabiyansa. Idan yayi sakaci da al'amuransu, to tabbas za su farauci wayanda suke mabiyan. Domin shi la'alla yana da abubuwan da zai iya kare shubuhohi nasu, amma mabiyansa ba dole su iya kare wayannan shubuhohin ba. Idan ya sakankance da al'amuransu, sai su ma su zama sun bi shi akan wannan tafarkin. To saboda haka Allah subhanahu wataala a nan ya ambaci sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ambaci cewa me? Ashiddau alal kuffar, ba su ragawa kafirai da munafikai. Shi yasa duk wani abin da ya fito a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zamanin sahabbansa suna raye lokacin, duk abin da ya fito suna ƙoƙarin su ga sun durƙushe wannan abu, domin aƙida ce wacce za ta yi illa wa musulunci. Mu duba lokacin da aƙida ta ƙadariya, lokacin da ta fara fitowa a lokacin Abdullahi Ibn Umar, ya ce ku je ku ba su labari cewa inni bari'un minhum, ya ce ku ba su labari cewa na barranta daga gare su. A lokacin ya koro wannan hadisi na Umar Ibn al-Khattab da yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yawm ittala alaina rajul. Kenan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da wani abu ya faru na shigo da wani abu cikin addini, to suna ƙoƙarin su ga sun barranta daga wannan, ba dan kuma saboda me? Kare addini da kuma ƙoƙarin tsame al'umma daga cikin halaka. Saboda da haka ya samu wani ya zo ya yi ta raɓanka, ya nuna kamar yana tare da kai, lokacin da ya shiga cikin ranka sosai, ya shiga zuciyanka kuma shikenan sai ya farauce ka. To shi yasa yake da kyau, ya zama wajibi mutum ya gargaɗu sosai daga al'amari na munafukai da kafirai da waɗanda suke ‘yan bid'a. Shine malam a nan ya kawo wannan ayan, ya ce Allah subhanahu wataala yake cewa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yace ila qawlihi wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Wannan ayan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ambaton su siffofi na waɗannan sahabban. Wato daga cikin siffa wanda ya fi bakanta wa kafirai rai shine yawaitan da sahabban suke da kuma yawaitan yanda muminai kullum suke ta ƙara shiga cikin musulunci, suke ta ƙara shiga cikin addinin musulunci, kuma suna ƙara samun nutsuwa da addinin. To hakan shi yasa Allah yake cewa yu'jibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Gashi nan ya faɗaɗa, Allah ya ce kamathali zar'in ko aka shata'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Ya fitar da rassosinsa, wato sun yaɗu.
Sai ƙaruwa suke ta kowane ɓangare, sai ƙara yaɗa addinin musulunci suke. Allah subhanahu wataala ya kamanta su waɗannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shuka wanda yake wato yake faranta wa mai kallon sa rai, yana faranta masa zuciya. A lokacin Allah subhanahu wataala yake cewa li yaghiza bihimul kuffar, saboda wannan yawaita da suke faɗaɗa da yake ta yi, yake ta rassa ɗin, ai yana ƙara ma tushen shi ƙarfi ne. To wannan ɗin yana ƙara ƙarfi kenan ma addini. Su ɗin kenan katanga ne wanda duk wanda ya taɓa su yana ƙoƙarin ya rushe addini. To shi yasa wannan taɓa su taɓa addinin musulunci ne, kamar yadda kuma son su kare addinin musulunci ne. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah subhanahu wataala yayi alƙawari wa muminai, wato waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala, suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi aiki na ƙwarai daga cikin su waɗannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka rayu da shi, Allah ya musu alƙawari na gafara, ya gafarta musu zunubansu, haka kuma ya ba su lada, lada mai girma. Shi yasa da yawa daga cikin su tun a nan gidan duniya an ambaci cewa yan aljanna ne. Yanzu misali kama daga wanda suka je yaƙin Badar, babu dan wuta a cikin su. Allah subhanahu wataala ya ce i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, ku aikata duk abin da kuka so na gafarta muku. Haka wayanda suka je suka yi mubaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin sulhu Hudaybiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu an-nara ahadun baya tahta hadhihi ash-shajara. Duk wanda ya mubaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan bishiyan ba zai shiga wuta ba. Kenan wuta ta haramta daga waɗannan. Haka kuma Allah subhanahu wataala a cikin Alqur'ani Allah ya ambata mana cewa ya yarda da su. Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wannan yana daga cikin manya-manyan daraja da falala da bawa zai samu daga wajen mahaliccinsa. Allah subhanahu wataala ya ce ya yarda da kai, ka samu yarda daga wajen Ubangiji. Shi yasa mu duba cikin suratul Tauba, Allah subhanahu wataala da ya ambace wala'i na su mu'mine tsakaninsu, da Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah. A aya ta gaba Allah ya ce wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Allah ya ce wa ridwanun min Allahi akbar. Mutum ya samu yardan Allah, wanda shine ni'iman da yafi kowace ni'ima girma da falala. Shi yasa 'yan aljanna suna shiga aljanna, Allah subhanahu wataala zai tambaye su, shin akwai abin da kuke nema daga gare ni, wata falala da kuke nema daga gare ni wanda ban muku ba? Sai su ce ai komai ka mana ya Ubangijinmu. Allah subhanahu wataala a lokacin zai ce uhillu alaikum ridwani fala asqatu alaikum abadan. Allah subhanahu wataala zai lulluɓe su da yardansa, ba zai sake fushi da su ba. To fa yazdadu ahlal janna farhan ila farahim, a lokacin yan aljanna su ƙara farin ciki akan farin cikin da suke ciki. Kenan yarda na Ubangiji ga bayinsa ya fi komai girma. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin daraja da suka samu, Allah subhanahu wataala ya yarda da su. Ayoyi da yawa Allah subhanahu wataala ya ambata mana cewa ya yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mutum ya ƙi yarda da wannan ƙaryata alƙur'ani ne. Ƙaryata alƙur'ani ne ka aibanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya yabe su a cikin alƙur'ani, kana ƙaryata Allah ne. To saboda haka nan malam ya ambaci wannan ayan yake cewa wa qala Allah subhanahu wataala yake cewa lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Haka daga cikin waɗanda za a bama wannan dukiya na fai'u, domin ayan ta zo bayan ayoyin da aka yi magana ne akan fai'u a cikin suratul Hashr. Allah subhanahu wataala ya yi magana akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka samu na wannan Yahudawan Banu Nadir lokacin da aka fitar da su daga garin Madina. Allah subhanahu wataala yake cewa walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa la'azzabahum fid dunya.
Da ba don Allah ya rubuta musu fita daga wannan garin ba, da ya azabtar da su a nan gidan duniya wajen kakkashe su. Amma hakan da aka musu sai ya zama mai sauƙi ne, an musu uquba ne mai sauƙi, aka fitar da su. Amma da ba don wannan ba, da an kashe su ga baki ɗaya, kamar yadda aka yi wa Yahudawan Banu Quraiza, wanda Yahudawan Banu Quraiza Annabi sallallahu alaihi wasallam sa duk wanda ya balaga daga cikin su aka kashe shi. Amma su aka bar su suka fita, wanda waɗanda suka nema musu wannan alfarman duk munafukai ne, wanda dama ɗabi'ansu ne. A duk lokacin da wani wanda yake munafiki ko wani wanda yake kafiri ya zo ya shiga cikin wani irin yanayi, su suke shigowa tsakani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙyale wa'annan. Bayan kuma sun san cewa abin da suke cutar da addinin musulunci ne, wanda sun yi ta musu alƙawarura wanda yake na ƙarya: la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abadan wala in qutiltum lanansurannakum. Haka gashi lokacin da za a fitar da su ne ba su fita tare da su ba, saboda dama ɗabi'an su ne ƙarya. To shine Allah subhanahu wataala bayan ya ambaci issan su waɗannan Yahudawan Banu Nadir, abubuwan da suka yi da abin da suka bari bayan an fitar da su daga garin Madina. Akwai gidajensu da suka bari. Kafin ma su fita daga gidajen sun yi ta rurrusa abubuwa da yawa saboda baƙin ciki da abin da za su bari na dukiyansu, kar muminai su zo su samu wannan garaɓasa. Suka ringa rusa abubuwa. Allah subhanahu wataala shine yake ba mu labari akan abin da suka samu na wannan dukiyan na Banu Nadir, da Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi. Shi fai'u shine abin da musulmai suka samu ba tare da wahala ba. Ya shi gaman ganima ne, amma shi ganima ana samun sa ne bayan an yi yaƙi, bayan an gwabza yaƙi ake samun ganima. Amma shi fai'u an same shi ne daga hannun su kafiran ba tare da wahala ba, babu wani mashakka a ciki, babu wani ta'ab a ciki. Shine Allah subhanahu wataala ya raba, ya ambaci yadda za a yi da wannan dukiyan. Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili kay la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Sai Allah yake cewa lil fuqara'i, kenan hadda su ma muhajirun. Bayan an ambaci waɗanda za a bawa, sai Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Haka su ma waɗanda suke fakirai, waɗanda suka yi hijira daga garin Makka aka fitar da su daga gidajensu, su ma suna da haƙƙi cikin wannan fai'u, su ma a ba su wani abu daga ciki, saboda sun bar dukiyoyinsu a garin Madina, a garin Makka, sun bar dukiyoyinsu, sun bar gidajensu. Allah ya ce alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sun bari ba don kuma suna neman me? Falalan Allah, falala daga wajen Allah subhanahu wataala, kuma suna neman yarda na Ubangiji. Abin da ya fitar da su daga gidajensu kenan, suna neman daraja a cikin wannan addinin, suna neman falala daga wajen Allah subhanahu wataala, bayan nan kuma suna neman yarda na Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai musu wannan cikin kaso da za a bayar na wannan fai'un, Allah subhanahu wataala ya ce su ma haddasu. Allah ya ce ulaika humus sadiqun, lalle waɗannan su ne wanda suke masu gaskiya cikin imaninsu, wanda sun bar dukiyansu, domin wani akan dukiyansa ba zai iya barin addini ba, wani akan mulkinsa, kujeransa, ba zai iya barin addini ba, irin su Hiraqal. Hiraqal yana daga cikin wanda suka ki shiga addinin musulunci saboda son mulki, wanda ya gane cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Shi yasa a lokacin ya kira Abu Sufyan, ya kira aka nemo masa wanda yake da kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kira Abu Sufyan. A lokacin sai ya tsaye da Abu Sufyan, ga kuma wanda suke masu masa fassara na abubuwan da Abu Sufyan yake faɗa, saboda shi baya jin Larabci. Yawa, a lokacin sai yake faɗa musu cewa in har ya faɗi ƙarya to ku ƙaryata shi. Yawa, saboda shi su Larabawa sun kasance suna jin nauyi na a rawaito wani abu a kansu na kunya, domin ƙarya a gurinsu abin kunya ne, a rawaito cewa ka yi ƙarya. To shi yasa Abu Sufyan a lokacin akwai abubuwa da yawa da aka tambaye shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma lokacin bai musulunta ba.
Amma saboda kar a nakalto wani abu da ya faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarya, komai da ya faɗa kan shi magana ce ta gaskiya yake faɗa. To saboda haka anan Allah subhanahu wataala ya ambaci su waɗannan sahabban, ya ambaci kuma falala da suke da shi. Allah yake cewa, malam nan yace ila qauli fa ulaika humul muflihun, wato hadda su kenan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke al-ansar, da Allah yace walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Allah yace waɗanda suka zauna a wannan gari na garin Madina gabanin su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi hijira zuwa garin Madina, wato wanda suka yi imani cikin mutanen garin Madina, wanda suke mazauna garin Madina suka yi imani gabanin hijiran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina. Allah ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son duk wanda ya hijira zuwa gare su ta wajen yanda suke taimakon su cikin dukiyoyinsu. Mutum zai ɗauko dukiyansa ya raba biyu ya ba mu wannan rabi, wanda da a farkon musulunci har ga farko farkon hijiran ma har gado wani zai gaji wani ma, sai wanda yake ɗan garin Madina ya rasu, wanda yake muhajiri ya gaje shi, ya zama daga cikin magada, saboda ukuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya a tsakaninsu. Daga baya aka saukar da aya, nan ma aka bar wannan nau'i na tawaru na mira na irth, wannan gadon da ake samu tsakanin ansari da muhajiri. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim. Ba sa jin wani abu daga abin da aka ba wa su mutanen muhajirun, dan an ɗauki dukiya an ba wa muhajirun, ba su jin baƙin ciki, ba hasada a cikin zuciyarsu, iyaka ma hakan ƙara faranta musu rai yake yi. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita su muhajirun akan kansu koda suna buƙata. Mutum fakiri ne shi, mabukaci ne, amma zai fi so ya ga an ba wa ɗan uwansa mabukaci. Yasa Allah yake cewa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya magance rowa na kansa, wato rowa akan kansa, tabbas ya samu babban rabo. Domin ba ƙaramin nasara bane Allah subhanahu wataala ya taimake ka akan kanka, ka magance hasada da hikdu a cikin zuciyanka, ya zama kana son ka ga kowa daga cikin al'umma yana cikin walwala, kaga yana cikin hali wanda yake mafi kyau. Domin wani zai so koyaushe ya ringa ganin ‘yan uwansa cikin mummunan yanayi saboda su zama kaman bayansa, kullum ya ce musu wane yi kaza, wane yi kaza can, kai ma ka so su ma su tashi. Wannan haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke, wanda suna son su ga kowa a cikin yanayi wanda yake mai kyau. Shine Allah yake cewa man yuqam shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Haka aya ta gaba Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tun daga bayan su kan tabi'ai waɗanda suka tafi akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tafarkin su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ila yau, har zuwa tashin kiyama. Allah ya ce walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana. Kina ana faɗan abin da ya zama wajibi mu akan mu game da su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Mu ringa musu addu'a Allah ya gafarta mana da ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu imani, domin sun yi imani a lokacin da babu wanda yake iya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani da wani. Domin imani a wannan lokacin yana da wahala, ana azabtar da su akan imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Allah yake cewa waɗanda suka yi musulunta suka ciyar kafin a buɗe garin Makka, wato suka yi rayuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi daraja, sun fi falala akan sahabban da suka zauna tare da manzo, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan fatuhu Makka. Saboda su wayancan akwai abubuwan da suka fuskanta na barazana a rayuwarsu, wasu an yi musu barazana na kisa, wasu dukiyoyinsu haka suka rasa shi, duk saboda addinin musulunci.
Allah subhanahu wataala sai ya ambaci daraja. Shi yasa hatta malamai da suke wallafa littafi akan in sun zo ambatan ɗabaka na sahabbai, suna bin su akan wannan daraja. Wasu sai su ambace waɗanda suka musulunta kafin fatuhu Makka, wasu sai su ambace maslamatul fathi, su ambace as-sabiqun al-awwalun, duka ba dan kuma saboda me? Su zayyano waɗannan falala da su waɗannan sahabban suke da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa la tasubbu ashabi, ai an samu wata mushajara ne, wani rikici ne aka samu tsakanin Khalid bin Walid da Abdurrahman bin Auf. Wanda Khalid bin Walid ya musulunta ne daga baya, Abdurrahman bin Auf ya riga shi musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai yake faɗan wannan saboda me? Ya ƙara tabbatar da falala na su waɗanda suka musulunta a farko suke da shi. Haka Sayyidina Umar lokacin da ya zo rasuwa yana daga cikin abin da ya yi wasiya akan kare daraja da falala na almuhajiruna wal ansar. Yace a kare musu darajansu da mutuncinsu da suke da shi, saboda su ne wanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman al-ansar wayanda suka taimake shi bayan ya yi hijira ya koma garin Madina. Sun ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya tare da sahabbansa su muhajirun ɗin, suka ba su gurin zama wanda mutum zai zo wani ya ɗauki dukiyansa ya raba dukiyansa gida biyu ya ba wanda yake muhajiri, ba don kuma sai saboda me? Saboda addinin musulunci. Abin da ya haɗa su shine addinin musulunci. Saboda haka a lokacin ya musu wasiya ya ce ku kare ma muhajirun da al'ansar darajansu da suke da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Yace mutanen garin Madina babu mai son su sai mumini, babu kuma mai kin su sai wanda yake munafiki. Yace faman ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Duk wanda ya so su Allah zai so shi, haka duk wanda ya ƙi su Allah ma zai ƙi shi. Domin falala ne suke da shi, musamman falalan kuma ya haɗu da kasantuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma cikinsu, ya koma zama a garin Madina, wanda zamansa a garin Madina Allah subhanahu wataala ya rubuta tun azal, tun gabanin ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ya kaddara cewa garin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira, zai koma wannan garin. Wannan darajojin da take da shi din Allah subhanahu wataala ya rubuta shi. Amma darajojin da garin Madina ta samu lokacin tabbatuwansa bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa garin Madina darajar da ya samu bayan hijira ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wannan garin, sai ya samu wannan darajojin. Masallacinsa ba shi ya zaɓi wannan gurin ba, zaɓin Allah ne. Domin ai an ina za a gina masallaci, ya ce ku ƙyale wannan taguwar, fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta, an umarce ta ne. A inda ta tsaya ta kwanta a gurin, a gurin za a gina masallaci. Kenan a wajen Allah ya umarce ta ta zauna. Shi yasa a yau bai halatta ka daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gina a wani guri ba. In aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani guri ba masallacinsa ba ne. Masallacinsa dole ya zama wannan gurin dai inda wannan taguwar ta kwanta, dole ne ya zama shine gurin. Ba za a taɓa yanzu misali hanya yana iya biyowa kan wani masallaci, sai a ɗaga shi sai a gina a gefe, a ƙara gina wani a gefe, ba zai fitar da shi daga sunan masallacin yadda yake a da ba. Amma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu. Kamar yadda ba za a ɗaga ɗakin Ka'aba daga inda yake a maida shi wani guri ba, haka ba za a taɓa ɗaga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a maida shi wani guri ya zama masallacinsa ba. Haka kuma ya zo ya ce wa inni haramtul Madina kama harrama Ibrahimu Makka wa inni da'awtu fi sa'iha wa muddiha bi mithlai ma da Ibrahimu li ahli Makka. Yayi musu addu'a cikin sa'insu da cikin mudunsu, yayi addu'a cikin abincin garin Madina, ninkin abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙa wa mutanen Makka. Shi yasa abincin garin Madina ya fi na Makka falala, ya fi shi daraja. Duk wanda ya je ya ci zai yi mushahadan haka ɗin. Yawa abincin garin Madina yanda zai ƙosar da kai, na Makka sai ka ɗan ƙara a kai. Wannan duka albarka ne na addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa inni da'awtu fi sa'iha wa muddiha bi mithlai ma da Ibrahimu li ahli Makka.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan garin Madina, hijiran da yayi zuwa gare su ba ƙaramin daraja ta samu da kuma falala ba wannan garin. Bayan nan ga kariya da Allah subhanahu wataala ya mata daga abba'un. Babu wani duk annoban da aka yi a musulunci, a tarihi na musulunci, babu wani annoban da ya taɓa shiga garin Madina. Allah subhanahu wataala ya kare wannan garin, babu annoba ba zai taɓa shiga garin Madina ba. Haka dujal ba zai taɓa shiga garin Madina ba. Kai ƙarshe ma dai imani zai bar ko ina a duniya amma ya saura a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal imana la ya'rizu ila al-madina kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha. Imani zai tattara ga baki ɗaya ya koma garin Madina kamar yadda maciji take tattara ta koma raminta. To haka imani zai koma wancan garin. Kenan ya nuna mana cewa me mutanen garin Madina ba masu mai ba ne su, amma kuma za su tabbata akan gaskiya. Za su tabbata akan gaskiya. Shi yasa son su imani ne, kin su kuma kafirci ne. Shi yasa ko a yau yana daga cikin abin da ake auna imanin mutum da shi garin Madina. Idan ka ji mutum ya ce maka baya son garin Madina, to wallahi munafiki ne. Duk wanda ya ce baya son garin Madina, to munafiki ne shi. Ko ya zama ɗan Shi'a ko sufi, ɗan ɗariƙu. Wannan su ne ba su son waɗannan guraren. Su ce ba ba wa gurin haƙƙinsa ba, bayan kuma haƙƙin aka ba shi ba. Haƙƙin aka ba shi, haƙƙin shi ne a kare shi daga duk wani abu wanda yake abu na farko shirka. Kuma Allah ya ba da kariya ma wannan gurin. Ba a taɓa samu an bauta wa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda annabi ya roki Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ce ya Allah kar ka sanya kabari na ya zama wajen bauta, ya zama gunki wanda za a zo ana bauta masa. Annabi ya roki Allah subhanahu wataala kuma Allah ya amsa masa. Ya samar da shugabanni wanda za su ringa ba da kariya makabarinsa, ba za a taɓa bauta ma wannan kabarin ba. Amma kullum suna son su ga an ba su dama. Ko a yau in ka je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda za a ga suna fuskantar sa suna ibada, suna neman su yi bauta an banda su ƴan ɗariƙu sufaye. Saboda su dama ubbadul quburi ne. An san su da bautan kaburbura, shirkiyat. Sai su yi ta shirka ma Allah subhanahu wata'ala, domin shirka ne. Shirka ne ka zo kabari ko na wane ne kana bautawa Allah subhanahu wata'ala wajen wannan kabarin, ko kuma kana neman wanda yake cikin kabarin cewa wai ya maka. Shi fa wanda yake cikin kabari, wato ta yadda zaka gane wautan shine wai da wanda yake cikin kabarin da wanda yake raye, wa yake bukatan wani ne ka a ciki? Shi fa wanda yake kabari yake bukatan wanda yake raye fa. Wanda yake kabari shi yake bukatan ka ringa masa addu'a fa. Amma saboda jahilci, shedan ya wautar da su, wai su din su suna neman wanda yake ya mutu, wai shi zai nema musu gafara, shi su wajensa suke zuwa suke addu'a. Imamu Tahawi da yake bayani akan addu'a wa mamata, yake cewa wa fi du'a'il ahya'i wa sadaqatihim manfa'atun lil amwat. Addu'a da rayayyu suke da sadakan da suke yana amfanar da wanda suke cikin kabari. Kai ne fa zaka amfanar da shi, amma wai su amfanin suke nema daga wajen wanda yake ya mutu. Shi yasa Allah subhanahu wataala baya gafarta ma duk wanda ya masa shirka. Saboda ita shi wanda yake mai shirka ma Allah subhanahu wataala, malamai suke cewa wato yanzu nau'i na saɓo, idan mutum ya saba ma Allah, Allah subhanahu wataala in ya so yana iya gafarta masa, in ya so kuma yana iya kama shi da wannan laifin matukan bai tuba ba, ya azabtar da shi, ya masa uquba. Shi zunubi in muka duba yawanci nau'uka na zunubi akwai wani abu na jin daɗi na morewa a ciki. Yanzu mutum ya yi sata, dukiya ya sata, ya saci dukiya ne zai ji daɗi. Idan ya yi zina akwai jin daɗi a ciki, akwai biyan buƙata na al'aura, zai ji daɗi. To amma shirka me daɗin da yake ciki? Zalunci ne, kawai ka zalunci Allah ne, babu daɗi a ciki. Kawai ka ɗauki haƙƙin Allah ne kawai ka ba wa wani. To amma muka duba zunubai ma'asi, akwai wani abu mai na ɗan amfani wanda mutum zai samu wajen saɓon da ya yi. Amma shi shirka zallan kawai zalunci ne. Shi yasa Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Kawai dai ka ɗauki haƙƙin Allah ne ka ba wa wani, amma babu da kai me amfanin, me kai zaka amfani da shi?
Ka bauta ma wani Allah. To shi yasa Allah subhanahu wataala baya gafarta ma duk wanda ya masa shirka. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata nan, karatu na gaba za mu ci gaba da kan hadisai da malam ya fara ambatowa a cikin littafin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum salam. Na'am. Mm. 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 Duk abin da magabatanmu na ƙwarai suka tafi a kai addini ne, musamman abin da ya shafi addinin musulunci. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babin su babi ne na aqida. Shi yasa ita aqida ausa, aqida ausa wato tafi gamewa fiye da tauhid. Yanzu magabata za ga wani ya rubuta ya ce littafinsa kitabut tauhid, amma ya ambaci masail na aqida. Shi tauhidi juz'i ne daga cikin ajza na aqida, wani yanki ne daga cikin yanki na aqida, amma shine juz'in da yafi kowanne girma. Amma aka zo babi na aqida, za a ce wane me aqidanka akan Allah subhanahu wataala? Wani sai ya kawo aqida na yin dariku, aqida ta wahdatul wujudi, ka zo kowa ma Allah. Kaga wannan ya faɗi, ya kawo aqida irin na nasara. To sai a zo wane me aqidanka akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Duka wannan me babi ne wanda yake na aqida. Babi na aqida yana da faɗi sosai. Me aqidanka akan su misali Yazid bin Muawiya, misali wani yana iya zuwa ya tambaye ka, wani me aqidanka akan Yazid bin Muawiya? Saboda ya ji shin zaka karkata ne kamar yadda 'yan Shi'a ko ina zaka je. Haka wani zai zo ya tambaye ka me aqidanka akan wani, wanda kuma me dukkan su sun yi hidima ma addinin musulunci. Saboda shi son sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aqida ce, aqida ce. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce son su imani ne, kin su kuma kafirci ne. Kenan ya nuna yana daga cikin me ibada, yana daga cikin bautawa Allah subhanahu wataala. Saboda kin su kuma zai jawo mutum bala'i da musiba da uquba na Allah subhanahu wataala. To saboda haka babi na aqida babi ne wanda yake ausa, babi ne wanda yake mai faɗi sosai, yafi babi na tauhidi faɗi. Shi babi na tauhidi juz'i ne daga cikin ajza na aqida. Haka in ka zo babi na aqida za a tambaye ka menene aqidanka akan misali shugabanni, shugaba musulmi ko wanda yake ba musulmi ba, me aqidanka akan su? Tunda magabatanmu na ƙwarai duk littafansu za ga sun ambaci me mu'amala da shugabanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hadisai akan irin shugabannin da za mu fuskance su. Yace za ku ga shugabanni waɗanda suke fifita kansu a kanku, su ga haƙƙinku su hana, ko kuma haƙƙin su su nema ku ba su. Duka wannan yana daga cikin me aƙida. Babi ne wanda yake na aƙida, ga babin da abin da ya shafi jihadi, duka wannan babi ne wanda yake me na aƙida. Saboda haka babi na aƙida yana da faɗi sosai. Babi ne wanda yake ausa akan tauhid, duk da tauhidi juz'i ne shi ma daga cikin ajza na aƙida. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ko kuma kawai ya riƙe wannan aƙidan ko an tambaye shi ko wani ya iya sa masa shubuha akan abin da ya sa faru tsakanin sahabbai, kawai ya ce shi aƙidarsa shi ne baya so abin da ya faru tsakanin Allah ya gafarta.
Na'am, abin da ya shafi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an samu wani wanda yake galaba wal hawa, wanda son zuciya ya rinjaye shi, babu laifi irin wannan a zauna da shi.
Yawa, a nuna masa cewa ba abubuwan da aka rawaito abubuwa sun faru kaza da kaza da kaza, amma ka sani cewa da yawa daga ciki duk wa'innan abubuwan wasu ƙarerayi ne aka faɗa akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu abun kuma sun yi amma kuskure ne, kuma ijtihadi suka yi. Yawa, wasu sun yi nadaman ma yin wani abun, sun yi nadaman ma da ma ba su yi ba. Kuma irin wannan rikicin ai ba duka sahabbai ne suka shiga ciki ba. Yanzu ko waqatu Siffin ai ba duka sahabba, wasu ba su je yaƙin ba saboda ba su fahimtar cewa wannan ayi wannan yaƙin. Duka akwai su, akwai wanda sun shiga, akwai wanda ba su shiga ba. Saboda haka wanda ya shiga ijtihadi ne, saboda haka yayi ijtihadi yayi kuskure, sai a nema masa gafara akan wannan. Shi ma dan adam ne, yana yin daidai yana yin ba daidai ba. Amma mu duba me wani irin hidima suka yi ma addinin musulunci. Saboda kana taba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka rushe addinin musulunci gabaki ɗaya. Kuma in ka taba su ka taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda zaɓi ne, zaɓen su Allah yayi, sai da Allah ya tace cikin bayinsa ya zaɓi wa'innan sahabban. Shi yasa a ce ka kasance a wancan lokacin zaɓi ne na Ubangiji, cewa Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka lura da cewa me halayenka da su dace da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a kaddara yau a ce wayanda suke rayuwa yau su ne za su rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba su dace da yanayin halayensa ba. Shi yasa da ake cewa misali khilafa na yau ya bambanta da na wancan lokacin, dole ya bambanta, saboda mutanen lokacin ma ba irin na wancan ba ne. Yau idan da a ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke raye a yau, to dole shugabancin kaga yayi kyau. To amma ba sahabbai ba ne, tunda ba sahabbai ba ne kuwa to ba za a taɓa samun kuma shugaba irin su ba. Saboda duk zamani yana ƙara gaba gaba, sharri ne yake ƙara ƙaruwa. Ali Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ce masa fa inna la yati amun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Yace samituhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Yace babu wani shekara da zai zo face wanda yake bayansa sai ya fi shi sharri. Yace ya ji wannan daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani yana sukan su ko me, babu laifi ka zauna da shi, ka zauna da shi cikin hikima, ka fahimtar da shi duka waɗannan abubuwan. Domin wani ma ya zo ai yana neman ya soki Uthman bin Affan, ya ce an ce ya gudu ranar Uhud, ranar yaƙin Uhud. Abdullahi bin Umar ya ce masa tabbas haka ne ya faru, baya bai yi baya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba lokacin sulhu Hudaybiya. Yace tabbas abin da ka faɗa haka ne. Wato yana neman abin da zai je ya soki Usman bin Affan da shi. A lokacin bayan ya gama tambayoyinsa ya kira shi, ya ce masa amma magana da kai cewa ya gudu ranar yaƙin Uhud, Allah ya ba da labari cewa ya yafe musu. Allah ya ce wala qad afa Allahu anhu. To sai kuma me? Yace akan abin da ya shafi sulhu Hudaybiya kuma, ya ce a lokacin da a ce akwai wani mutumi wanda ya kai Usman girma da matsayi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi, amma sai ya aika Uthman bin Affan a lokacin zuwa garin Makka saboda matsayi da yake da shi. Amma kuma yayi ya ce hadhihi yadu Usman, ya ce wannan shine hannun Usman. Ha kuma yaƙin Badar da bai je ba, nan ma ya shagaltu da jinyan ƴar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda bayan yaƙin Badar ma ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawowa daga Badar, wannan Ruqayya ta rasu a lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganiman Badar da shi, kaman ya je Badar ne. To ya ce sai kuma me? Sai ya ce masa ka tattara wannan ka koma da shi Iraki. Wanda da ya zo ne ya samu abin da zai soki Uthman bin Affan da shi. Sai kuma aka fahimtar da shi cewa ai abin da ka fahimta kaza da kaza ga yanda abin yake. Na'am.
Tambaya na dangane da nawasi.
Eh.
Shin nawasi su ba sahabbai sa'an nan kuma a kan me suke son iyalan gidan manzo Allah?
A nawasib ba sahabbai ba ne su. Nawasib wato wasu ne waɗanda suka ƙulla gaba da Ahlul Baiti. Su kuma su gaban su ahlul baitin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kawai iyalan gidansa da su suke gaba. Wanda na farkon su Ali bin Abi Talib sun kafirta shi. Nawasib yawanci cikin khawarij suke. Yau su ne wanda suka kashe Ali bin Abi Talib, wanda sun kafirta shi.
Yawa, su sun rage wa Ahlul Baiti daraja, su Nawasib, kamar yadda su kuma 'yan Shi'a suka ɗaga su daga matsayinsu. Ahlus Sunna kuma da suka zo sai suka tsaya a tsakiya. Ahlus Sunna sun tabbatar wa Ahlul Baiti darajar da suke da shi da falalan da suke da shi, domin duk wanda ya musulunta daga cikin su, shi kuma yana da daraja, yana da falala akan sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kasantuwan cewa me yana da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Ahlus Sunna sun tabbatar musu da daraja da matsayi da suke da shi, ba su ɗaga su kuma zuwa ga matsayin da ba su kai ba, ba kamar yadda 'yan Shi'a su kuma da suka zo sai suka ɗaga su akan matsayinsu, wasu suka ba su matsayi ma na uluhiyya, cewa suna da daman tasarrufi a duniyan nan, suna iya aljanna da wuta da tasu ce, suna iya su shigar da wannan wuta su kai wannan aljanna, duka suka ba su wannan tasarruf ɗin a hannunsu. To saboda haka Nawasib ba cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ba. Nawasib kawai firka ce ta Khawarij, in ma firka ce ta Khawarij, su ne kuma Nawasib ɗin, su ne Nawasib, su ne wayannan Khawarij ɗin. A gefen su kuma 'yan Shi'a wanda suka yi guluwi akan Ahlul Bait. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da hadisin da Manzo Allah sallallahu ya ambaci mutum 70,000 da za su shiga aljanna. Babu hisabi, babu kuma wani azaba. Malam, ina ɗan bayani akan hadisin ne, sai wani yin tambayar cewa kamar wani ya taɓa jin an ce wai adadin ya fi 70,000. Wai kamar akwai wani ninki ba ninki, kuma kamar wani babban malami ne ya ba sunan ko na makamancin haka. Shi ya ce ban sani ba ne ya yi.
Ne wannan saɓani na riwayan hadisi. Akwai hadisin an rawaito shi ta wasu fuskoki. Akwai fuskan da aka rawaito ta hanyar Abu Hazim an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, wanda shi marwaicin hadisin yayi kokonto akan wani lafazi ne wanda Abu Hazim Salamatu bin Dinar ya ambata masa. Shin ya ambata masa 70,000 ne ko 700,000? Wato 70,000 ko kuma 700,000, wato 70,000 ko 700,000, wanne ne a ciki? To shine wannan kokonto ne na rawi. Ya mu dai kawai sai dai mu yi fatan ya zama 700,000 ɗin, amma ba za mu iya tabbatarwa ba. Amma wanda ya fi tabbata ɗin shine 70,000. Amma shi akan kokonton wannan 700,000 ɗin, in ya kasance hakan, mu abun farin ciki ne a gurinmu. Ne Allah ya sanya mu daga cikinsu. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Wato lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saɓanin da ake samu ba a samun ta aƙida. Aƙidan su duka ɗaya ne. In an samu saɓani kan wasu masail ne na furu' na addini, na ba a usul ba. In aka ce usul, su ne ginshiƙin addinin, masail da suka shafi aƙida, tauhidi da sauransu. Wannan a zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba samu wannan saɓanin ba. Amma yau zamanin mu saɓanin cikin komai ne. Shi yasa dan in an samu saɓani ba za mu ce kowa ya ajiye fahimtansa mu zo mu haɗu, kar a yi ta samun kusuma. In aka samu waɗanda suke Ahlus Sunna, wanda suke masu bin sunna akan tafarki na magabatanmu na ƙwarai, aka samu irin wannan tsakaninsu, babu laifi a kawo su a zauna a yi sulhu, a yi ƙoƙarin haɗa kai, haɗa kai amma akan me? Akan gaskiya. Domin mutum ya linzimci jama'a na musulmi akan gaskiya, wannan shine abin da ake so. Domin koyaushe rarraban kai yana kawo fitina ne cikin al'umma. Amma shi fa rarraban kai ɗin, In ya zama akan gaskiya ne, wannan abu ne wanda musulunci yana farin ciki da shi. Yawwa, ka ɓangare daga wane saboda baya son gaskiya, ba za ka haɗu da shi, ba za ku haɗa baki da shi ku kashe addini ba. Amma idan abu ne akan abu ne wanda yake na gaskiya, to kowa sai ya ajiye abin da yake na son zuciya ya bi abin da yake na gaskiya. To saboda haka a wannan zamanin akwai saɓani da yawa ta aƙida. Idan abu ne wanda yake na aƙida, wannan kusuma ko wannan kusuma da ake yi abu ne wanda yake hatta annabawa su ma akai suka yi da al'ummominsu. Yawa, babu wani a ce annabi ko ya raga makafirai ko me, saboda ana samun kusuma sai ya bari ko ya bar da'awansa akan tauhidi dan yana taɓa ababen bautansu. Duka waɗannan ba a raga ba akan waɗannan. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma lokacin su kuma ba a samu wannan saɓanin. Duk masail na aqida babu matsalar da aka samu ta aqida tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsala da aka samu matsala ce furu, yawa, wanda suke ƙarƙashin masail ko fiqhiyya hakan nan. To irin wayannan matsalolin ne aka samu tsakanin su, su kuma ba su tasiri, ba su tasiri tsakanin su ya sanya wani yana gaba da wani kuma wannan babu a tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a yau bidiyoyi sun yi yawa, wasu suna da awan sunna amma kuma ba su bin sunna akan tafarkin magabata na ƙwarai. Kaga wannan za a so su dawo su bi sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ajiye fahimtansa ya ɗauki fahimtan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ɗauki fahimtan su, fahimtan magabata akan babi wannan na addini, to mutane za su haɗu akan gaskiya. Amma duk wanda ya ƙi, to ba za a ce ka haɗa kai da shi ba, domin ka haɗa kai kuma za ku haɗa kai ne akan makirci. To ka san cewa ba kan gaskiya yake ba, dole ka bar tafarkinsa, ka bar hanyarsa. Na'am. Wa alaikum assalam. Eh. To sai dai ko da a bari gobe saboda lokaci ya ɗan ja, insha Allah. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.